Sai da iyali baba. Akwai sun gaje shi ne ba wa suna ɗan uwansu mana. Ya ba 'yan uwansu kawai.
Where is salt?
Tarihin wannan ruwa, asalin shi dama nan filin fadaman gishiri ne, ko da yana bubbugowa daga ƙasa, to yana da gishiri. Kuma irin wannan ruwan ɗin akwai shi ido biyu a can gabar, amma mai sanyi. Shi yadda aka sami wannan, waɗansu kamfani ne masu geology, masu neman ma'adanai a ƙasa, suna zazzagayawa, suna zazzagayawa, suka ce to lallai akwai abu a nan. Daga nan sai sun fara drilling, suna kwashe abubuwa a ƙasa, duwatsu a ƙasa, suna sa a ainihin akwati-akwati, wanda kuma sun je su sa lab nasu, sun je su test. To daga nan kuma sai wannan lokacin suna wannan aikin, sai wannan ruwan sai ya ɓullo. Da ya ɓullo, sai an ji shi ruwan nan yana da zafi, sannan yana da gishiri fiye da yadda aka sami wannan ruwayen. Bayan gishirinsa, daga nan suka yi ƙoƙarin cewa lallai za su sa pipe a nan domin a dinga amfani da wannan. A lokacin sun toshe, nan ma ba ruwa, sun sa ainihin siminti za su dake nan ya zamanto wurin abin nan, amma ruwan ya fi ƙarfi. Lokacin da aka tsaya nan, sai ruwa ɓulla can sama, can ruwa sake ya bubbugo ya ɓullo. Daga nan sun sa wannan yana amfani da shi. To shi wannan ruwan kuma, ruwan da ake dafa ake filta wannan ƙasan gishiri kenan. Idan an ɗebi busasshen ƙasa daga gari, an zo an barbaɗa nan, to ainihin ruwa da gishirin nan zai hauro. Idan ya hauro, ƙasan ma shi ake kwashewa a mai da shi a can wajen masana'antan. Akwai ainihin tukunya, pot mai huji, a nan ake zuba ƙasan. Sannan wannan ruwan ɗin shi ake zuba cikin wannan ƙasan.
Ni ne Musa Dahiru, sarkin gishirin Awe. Yadda ake yin gishiri a Awe, gishirin Awe ina gani akalla ba kasara ba, ya kai shekara 300 da wani abu ana amfani da shi a Awe. Kuma a nan kakannin kakanninmu shi suna ɗaukan gishiri suna tafiya da shi a ko ina da ina, har Maiduguri, har Sokoto, har Nijar. Ana zuwa ana sayan gishiri daga Awe, ana tafi da shi. Gishirinmu ne ana amfani da shi lokaci. Ƙasan cikin gida a nan, in ka ɗiba shi, in ka ɗanɗana shi, za ka ji gishiri ne. A nan tsohon garin Awe ba a tone borehole. In an tone borehole za a gani gishiri ne kawai. Za ga ruwan gishiri ne zalla, ba wani me yake suna. Kaga wannan ruwan da an tone mana nan, shine ruwan da muna ana amfani da shi, ana wanka, ana komai. Ai mata da su muku bayani yadda ake dafa gishiri, yadda ake sarrafa gishiri da komai da komai. Da su muku bayani a wuri, insha Allah.
Ƙasa mun ɗiba daga fadama, za mu zo da shi, mun zo da shi, za mu zuba nan. In mun zuba, za mu zuba mishi ruwa. To, za mu zuba mishi ruwa. In mun zuba ruwa, sai ya tsiyaye. In ya tsiyaye kuma, tukun da mu sa, za mu kai shi wuta, za mu sa wuta. In mun sa wuta kuma, za mu haɗa mishi wuta. Ya nuna, ya nuna, ya nuna, in ya nuna kuma sai ya yi tsaba. In ya yi tsaba kuma, za mu sauke mu kwashe, mu sake zuba wani, mu sake tsiyaye. In ya tsiyaye, za mu sake ɗora wuta, sake nuna. In ya ƙone kuma sai mu sauke mu kwashe. To, da wannan ne kuma sai ya zama gishiri. To ruwan kenan shine mun ɗauka daga can mun zo mun zuba wuta. Yanzu zai fara tausa kenan. In ya tausa kuma zai nuna, ya nuna, ya zama gishiri. In ya zama gishiri kuma sai a sauke a kwashe a sake a sa wani. To yana dahu kenan, ya zama gishiri kenan. Haka ne ake aikin gishiri. Ƙasa kenan wannan an ɗiba an je an zuba can. An zuba mishi ruwa kuma ya tsiyaye. Shine an ɗauka an zo an sa wuta. In an sa wuta kuma za a dafa shi ya nuna, ya nuna, ya nuna. In ya zama gishiri kuma sai a kwashe. Haka shine ake gishiri da shi. Ruwan lami shine yake zama gishiri.
Eh, in an dafa shi yake zama gishiri. Ruwan lamin in an dafa shi sai ya zama gishiri.
Bayan dafawar, yaya ake yi masa? Sauke shi ake yi?
Ana sauke. In an sauke, za a baza buhu. In an baza buhu kuma, sai a kwashe a zuba kan buhu. Eh. Yawa, gishirin kenan.
Ruwan ana ta tura wuta, ana ta tura wuta har zai ƙone.
Ya zama gishiri wannan.
Zai zama wannan.
In ya ƙone sai ya zama kamar haka.
Eh.
Shine ya zama gishiri.
Eh, ya zama gishiri kenan.
Nan gishirin ne wanda aka dafa a
Eh, wannan an dafa nan kenan.
Ya ƙone.
Shi wannan gishirin ana iya amfani da shi a me da me da me?
In ana ƙanzon shi, in ana ciwon ciki, ana iya jika ƙanzon shi a ba mutum ya sha. In ana ciwon kunni, akan iya jika ƙanzon a ɗiga ma mutum a kunni.
Wannan ne ƙanzon kenan?
Shikenan. Eh, wannan shine ƙanzon kenan, wannan ƙanzon kenan. In mutum na ciwon ciki, ana zuba a bashi, yawwa.
Rabonka kenan wannan.
Kanzon ke wannan.
Wannan ƙanzon na ne?
Eh.
To gashi an bani ƙanzon gishiri saboda masu ciwon kunne.
Eh, da masu ciwon ciki. Eh.
Ɓalla za a yi.
Ciwon ido, in ka ɓalle shi kamar wannan kaɗan hakan, ka jiƙa shi, shikenan.
Har ciwon ido?
Har ciwon ido ma ana sa. Eh.
To in ciwon ciki ne sai a sa ruwan zafi.
Eh, ruwan zafi kaɗan haka sai a sha.
Ciwon ido shi ma
In ciwon ido ma haka da jiƙa shi a ɗan ɗiga, ko ciwon kunne duka.
To yanzu su waye masu siyan wannan abin?
Gishirin.
Su waye masu siyan wannan? Su waye kasuwar ku? Su waye suke siyan kayayyakin ku?
A Ragai. Suna zuwa Gada Lafiya, Gada Kyana, Doma, duka duk suna zuwa. 'Yan gari ma suna zuwa, kamar baƙi sun zo sukan iya zuwa su masu saya su je da shi tsaraba duka.
To yanzu a shekara, a wata kukan yi cinikin kamar nawa?
A wata in Allah ya kawo kasuwa, muna ciniki yana kai 20,000, 30,000.
Alhamdulillah.